Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya isa ƙasar Isra'ila domin taimakawa shirin tsagaita wuta ya ci gaba da aiki. Moscow ta yi biris da yunƙurin ganawa tsakanin ministocin ƙasashen waje na ƙasar ta Rasha da kuma Amurka domin tattaunawa akan tsagaita wuta a yankin Ukraine. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ganawa ta musamman da takwaransa na Australia Anthony Albanese. Daga zirin Gaza, dakarun sojin ƙasar Isra'ila sun kama waɗansu masunta uku. A ministan sufurin ƙasar Isra'ila Miri Regev ta ba da shawara akan a ƙone gawar Yahya Sinwar, jagoran Hamas. Tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya fara shafe shekaru guda 5 a gidan magarƙama akan laifin cin hanci. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, Arewa Presenter, ga cikakkun labaran. Daga Paris, Faransa, tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya fara shafe shekaru 5 wani wa'adi da kotu ta yanke masa akan kama shi da laifin cin hanci da rashawa. Wannan al'amari ya zama na farko a tarihin ƙasar Faransa wanda aka ɗaure tsohon shugaba akan irin wannan laifi. Mr. Sarkozy, wanda ya shugabanci ƙasar Faransa daga shekarar 2007 zuwa 2012, an kama shi da laifin ta'ammali da kuɗin kamfen ba bisa ƙa'ida ba. Masana tsaro a Faransa sun bayyana wannan mataki da cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasar Faransa. Kowane shugaba da yake tunanin yanzu yana da iko, da zarar ya sauka zai iya fuskantar hukunci matuƙar aka same shi da kowace iriyar badakala. Firaministan ƙasar Qatar Al-Tamim ya zargi ƙasar Isra'ila da laifin karya ƙudurin tsagaita wuta wanda aka cimma kwanaki 11 kacal bayan wasu hare-hare da suka ritsa da rayukan fararen hula da dama a cikin hari. A yayin jawabin, Firaministan na Qatar ya bayyana cewa hare-haren ƙasar Isra'ila sun saɓa ƙudurin tsagaita wuta wanda aka cimma bisa yarjejeniyar ƙasashe tare kuma da sanya hannayensu. Daga Isra'ila, dakarun rundunar IDF sun tsare waɗansu masunta guda uku biyo bayan zargin da suka yi musu cewa sun karya dokar tsagaita wuta wadda aka hana su a cikin yankin na zirin Gaza. Afuwa. Daga Washington DC a ƙasar Amurka, shugaba Donald Trump ya gana da takwaransa Anthony Albanese akan wasu batutuwa wanda suka danganci tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Australia. Ganawar ta mayar da hankali kan batutuwa wanda suka shafi kasuwanci, batutuwan tsaro da kuma waɗansu abubuwa da ba a bayyana ba wanda suka shafi ƙasar ta Amurka da kuma Australia. Daga Moscow, Rasha ta rage fatan ganawa da take yi tsakanin ministocin ƙasashen wajen biyu, Rasha da Amurka, akan yunkurin da ake na daƙile hare-haren da suke ci gaba da gudana a cikin yaƙin ƙasar Ukraine da kuma Rasha. Wannan mataki ya biyo kiran da Moscow ta yi, inda ta bayyana cewa yana da buƙatar a ƙara yin wani sabon shiri kafin a amince da ƙara ƙulla yarjejeniyar dakatar da yaƙin tsakaninta da Ukraine. Daga Isra'ila, mataimakin shugaban ƙasar Amurka Trump wato JD Vance ya sauka a Isra'ila domin tallafawa ƙudurin tsagaita wuta wanda yake tangal-tangal tsakanin Isra'ila da ɓangaren Hamas. A cikin ziyarar, an bayyana cewa JD Vance zai gana da manya-manyan hukumomi a ƙasar Isra'ila tare da shugabannin ɓangaren tsaro, inda a cikin ganawar ya shaida cewa zai gana da ɓangaren Falasɗinawa domin tabbatar da warware dukkanin wata takaddama tare da gabatar da tallafi ga waɗanda rikicin na baya-bayan nan ya shafa. Masu sharhi kan harkokin diflomasiyya sun bayyana cewa ziyarar ta shafi rawar da Amurka take takawa akan tabbatar da zaman lafiya tsakanin Gaza da kuma yankin na Isra'ila, biyo bayan matsin lambar da kowane ɓangare tsakanin Isra'ila da kuma mahukuntan Hamas ke ci gaba da fuskanta a lokacin tattaunawar.